A ƙoƙarin da yake yi na inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara a kowane ɓangare, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal zai haɗa ƙarfi da ƙarfe da Ahmadu Bello da ke Zaria domin inganta sha'anin noma, ilimi da kuma ƙwarewa a fannin mulki. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi ayarin shugabannin jami'ar da suka kawo masa ziyara a fadar gwamnati da ke Gusau.
Muhimman abu da za mu samu haɗin gwiwa tsakanin Jami'ar Ahmadu Bello University da Zamfara State. Saboda yau kana magana, in dai ƙwararru kake nema ta fannin noma, don ka ce Ahmadu Bello University, akwai su NAPRI da makamantansu, wanda duk duniya sun yi suna, sun yi tashi. Saboda irin su muke buƙata don su zo su taimaka mana su nuna ma al'umma yadda ake ci gaba, ballantana ma noman zamani da irin iri-irin da za a amfani da shi, wanda da kila in kai kana samun buhu guda, wannan irin zai iya baka buhu 10. Kaga wannan abubuwa ne na zamani domin da ci gaba wanda zai taimaka ma al'umma, ballantana ma jiha ɗin ta Zamfara, wanda dama abin da muka kware muka sani shine noma, noma tushen arziki.
Da yake jawabi tun da farko, shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ya jagoranci jagororin makarantar zuwa fadar gwamnati da ke Gusau, ya ce sun kawo ziyarar ne domin jinjina ma gwamnan da kuma ba da tasu gudunmawa wajen ci gaban jihar, musamman ƙudurorinsa na kawo sauyi mai ma'ana a ɓangaren ilimi, kiwon lafiya da kuma sha'anin noma.
Jami'ar Ahmadu Bello da cewa ta yi tana da ɗa kamar shi wanda ya zo ya canja kamanni da abubuwa suke, ba wai kaɗai a Zamfara ba, a arewa. Shi Sardauna da kafa wannan jami'a ya kafa ta ne a arewa da kuma ƙasar Najeriya ta producing shugabanni masu kishi kamar shi. To, alhamdulillah, mun samu ɗaya daga ciki. Muna masa fatan alheri, ko mun kawo gudunmawa, mun faɗa masa duk abin da ake neman gudunmawa daga jami'a. Muna nan already, yana muna turo muku jami'an aiki da suke aiki tare da shi, kuma za mu ci gaba da yin haka, kuma insha Allahu za mu ci gaba da samun ci gaba a jihar nan. Kuma muna masa fatan alheri, ya samu ya gama wannan first tenure kuma ya sake komowa. In yayi shekara 8 a jihar nan, to ina ga sai dai a ce Dubai.
Dauda, Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, ka samu taimako daga gun Allahu, gashi nan. Dauda, ka samu takara da masoya naka gamunan. Dauda, ka samu nasara, fitila mun ganta gata.
Haka ma gwamnan ya buɗe wani katafaren masallacin Juma'a da ya gina a hedikwatar 'yan sanda da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a ƙoƙarin da yake yi na inganta sha'anin addinin Musulunci. Isarsa wurin ke da wuya ya samu tarbo na musamman daga kwamishinan 'yan sanda da Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau da sauran muhimman jama'a. A buɗe masallacin Juma'ar kamar haka.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yau a wannan rana ta Juma'a na buɗe wannan masallaci na headquarters na police, da fatan Allah ya ba mu ladan baki da
نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء.
Irin waɗannan muhimman ayyuka ne ke jan hankalin waɗansu 'ya'yan jam'iyyu daban-daban na sauya sheƙa domin mara baya ga Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara. Alhaji Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗorawa da waɗansu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulki ta Maru na daga cikin waɗanda suka yanke shawarar mara ma gwamnan baya domin ci gaba da aiwatar da ayyukan ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara. A wani taro da ya gudana a fadar gwamnati da ke Gusau, sun ce sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP domin ganin ɗimbin ayyukan da gwamnan ke aiwatarwa a lungu da saƙo da ke jihar. Da yake jawabi a lokacin taron, Gwamna Dauda Lawal Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da ɗimbin ayyukan ci gaban al'ummar Zamfarawa.
Yahuza Yahuza Ruwan Ɗorawa da shi kan shi Honorable Umar Ibrahim Kanuma da aka sani da Guga da sauran al'umma, assalamu alaikum. Na farko, muna ma Allah godiya da Allah ya taɓa zuciyarku, kuka da ku da kanku ba tare da wani ya zo ya neme ku ba, kuka ya dace ku shigo wannan tafiya samu bisa ga la'akari da irin cigaban da ake samu a wannan jiha samu mai albarka. Dukan ku biyu ba baki bane a gare ni, saboda na san lokacin da muka yi G8, dukan ku kun yi participating fully. Na san Honorable Yahuza lokacin kusan duk magariba yana ofis ɗina, mu tattauna kan matsalolin da ake fuskanta a lokacin da irin zalunci da ake yi da makamantansu, kuma na san irin rawar ganin da ya taka da kuma shawarwari da ya bayar a wannan lokaci. Shi kan shi Honorable Guga, mun sha zama a gidana a Kaduna, kamar yadda ya faɗa, mu tattauna matsalolin jihar Zamfara da kuma ni a lokacin ƙudurina ga al'ummar jihar Zamfara, wanda daga baya abubuwa ba su yi ba. Ana cikin wannan takaddama dai da muka dawo 2023, na ce da APC nan rigima ta yi shirin na fita. Na tsaya ni kaɗai, wanda ana ganin ni ba ɗan siyasa ba ne, ba kowa ba ne, ba wane ne ba, wannan ba wannan, amma kuma Allah ya nuna iko. To ko yanzu ina nan akan Allah. Allah nan da ya yi mana a wancan lokaci shi ne zai mana. Duk wani magana, duk wani barazana, wallahi sai dai ta shiga ta nan ta fita nan. Wallahi billahi, kamar yadda muka yi imani Allah ba mai waƙar mutum na sai shi. Duk yadda ba a son ka, in Allah ya ce kai ne, to rubutacce ne. Duk yadda ake son ka, in Allah ya ce ba kai bane, wallahi ba kai bane. Saboda haka ina da wannan tawakkali. Kuma na sani har ga Allah, duk abin da ke gabana yau ba abin da ya fi Zamfara. Ban da wani abu. Kullum tunanina shine ya za mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu wanda al'umma za su amfana, ba wai dan ni in amfana ba. Wallahi billahi, in dai ni ne amfana na, ba zan yi siyasa ba, zan ɗaga wannan wanda kana. Amma tunanina shine ya za mu kawo ci gaba ga al'ummar jiha. Yau ya ɗan talaka zai iya zuwa makaranta, yau ya talaka zai iya zuwa asibiti, yau ya talaka zai iya samun ruwan sha, ya talaka zai samu tsaro, ya talaka zai samu titi da makamantansu. Na yi farin ciki ganin irin ku a shiga wannan tafiya tamu. Na yi imani Allah ya taɓa zuciyar al'umma, kuma Allah yana nuna musu gaskiya, cewa gaskiya gaskiya ce duk yadda za ba a taɓa cewa yau gaskiya ka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar ka ta ƙare. Saboda haka, honorable, dukan ku ina godiya. Kuma kamar yadda deputy gwamna ya magana, chairman ya magana, honorable commissioner ya magana, duk da cewa sa bai magana ba, amma na san dukkan su shirye suke a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawo ci gaba ga al'ummar Maru da kuma al'ummar jihar Zamfara. Yau nan ne babu local government da za mu ce ba mu da aiki fiye da biliyan 10. Wallahi da ana biyan ka 7,000, 7,000 ma sai a wata 3 ba gudu ba da yawa. Ni wasu abubuwan da suke ma ko sauraron su wallahi ba na yi. Dan na san haka Allah ba haka ne. Kuma ba su saboda haka muna godiya Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari, kuma muna tare, kuma za mu yi aiki tare insha Allah.
Da zaɓin.